A lokacin da ka sambaɗo zuwa shafin youtube.com, za ka yi ƙoƙarin binciko channel ɗin da kake son kalla ko bidiyo. Bayan ka sambaɗo zuwa cikin bidiyo da kake so kalla, a ƙasan bidiyo za ka ga alamar subscribe, sannan daga gefe za ka ga alamar like. Alamar subscribe na nufin za ka yi following ɗin mutum a duk lokacin da ya yi posting, za ka gan shi a page ɗin wayarka ko kwamfutar ka ba tare da ka yi searching ɗinsa ba. Alamar liking na nufin nuna soyayyarka ga bidiyo ɗin, wanda zai ba YouTube ɗin damar watsa bidiyo ɗin domin mutane da dama su samu damar gani. Bayan ka danna alamar subscribe, zai kawo ka zuwa inda za ka sa Gmail ɗinka, ko email ko Yahoo. Idan baka da shi, na nuna yadda za ka buɗe Gmail a cikin minti 1 a wannan bidiyo. Kar ka damu, ka ci gaba da gani zuwa ƙarshe, za ka ga yadda za ka buɗe. Bayan ka rubuta Gmail ɗinka, zai kawo ka inda za ka sa password ɗinsa. Bayan ka sa password ɗin Gmail ɗin, zai dawo da kai zuwa channel ɗin da kake son ka yi subscribe. Sai ka danna alamar subscribe, shikenan ka gama. Duk lokacin da mai channel ɗin ya sa abu, za ka gani ba tare da ka yi searching ɗinsa ba. Za kuma ka iya shiga wasu channels ɗin ka yi subscribe nasu domin samun abubuwan da suke sawa a sauƙaƙe. Sannan za ka iya yin like na duk bidiyo da kake so ko dislike. Sannan za ka iya tura bidiyo ɗin zuwa shafukan sada zumuntarka kamar su Facebook, Twitter da sauransu. Ga wanda kuma bai da Gmail account, zai taho zuwa Google ya yi searching Gmail sign up domin ya buɗe a ƙanƙanin lokaci. Sai ka shiga zuwa link na farko, direct zai kawo ka zuwa wajen da za ka cike bayanai. Sai ka fara ka cike sunanka na farko, sannan na biyu, sannan sai ka zaɓi duk username ɗin da kake son yin amfani da shi a matsayin Gmail ɗinka. Sannan sai ka sa password ɗin da kake son, ka tabbata yawan password ɗin ya wuce takwas. Sannan sai ka ƙara maimaita password ɗin a ƙasa don gudun matsala. Sannan sai ka sa ranar da aka haife ka, a wannan wata, sannan shekarar da aka haife ka. Sannan sai ka zaɓi gender ka, male ko female, sai ka sa. Sannan a nan kuma za ka sa lambar ka wacce kake aiki da ita. Sannan kuma a nan suna so ka sa wani Gmail ɗin, ko na abokinka ko na wani wanda ka sani. Idan baka da shi, ba lallai sai ka sa. Ko da ka manta password ɗinka, za su tambaye ka Gmail ɗin da ka sa a nan wajen domin ka dawo da shi. Sai ka je can ƙasa ka danna alamar next step, za su kawo ka zuwa nan. Ka taho can ƙasa ka danna I agree. Shikenan ka gama buɗe Gmail. Za ka ga sun nuna ma sunansa cikakke a nan wajen. Sannan za ka iya amfani da shi a duk wani fage na harkar zamani, kamar buɗe accounts irin su Facebook ko na banks da sauransu. Sai ka dawo zuwa YouTube ka yi searching channel ɗin da kake so ka kalla ko bidiyo. Bayan ka sambaɗo zuwa cikin bidiyo ɗin da kake so ka kalla, sai ka danna alamar subscribe na ƙasan. Bayan ka danna, za ka ga sun sama Gmail ɗin da ka buɗe a YouTube ɗin, idan a wayarka ka buɗe Gmail ɗin ko a kwamfutar ka. Idan kuma ba su sama ba, sai ka sa shi da kanka da password ɗin. Sai ka danna alamar subscribe, shikenan ka gama. Duk sanda mutum ya ɗora bidiyo, za a nuna ma ba tare da ka sha wuyar searching ɗinsa ba. Kar ka manta ka yi subscribe na wannan channel domin samun wasu koyarwar cikin harshen Hausa. A bidiyo na gaba zan yi magana akan yadda za ka buɗe YouTube channel daga farawa zuwa gamawa, duka cikin harshen Hausa. Thanks for watch. Duka cikin harshen Hausa. Thanks for watch. Kafin mu fara, ina mai roƙon abu guda uku a gunku. Na ɗaya, ka yi subscribing na wannan channel domin samun fina-finai da labarai a cikin harshen Hausa. Na biyu, ka yi liking ɗin wannan bidiyon domin wasu su samu damar gani ta hanya sassauƙa. Na uku, ka yi comment a ƙasan wannan bidiyon domin nuna sha'awarka game da shi, ko kuma tambaya, ko kuma nuna kuskuren da muka yi a cikin sa mu gyara, ko kuma nuna kuskuren da muka yi a cikin sa mu gyara.